Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake naɗa Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya a matsayin shugaban hukumar NDLEA na wasu shekaru 5. Mai ba shugaban ƙasa shawara akan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana hakan ranar Juma'a. Muna kan muƙamin tun a watan Janairu shekarar 2021, lokacin da marigayi shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa shi. Rundunar sojan Najeriya ta ce dakarunta sun kashe mayaƙan ISWAP guda tara a wani artabu da suka yi a jihar Borno. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce dakarun Dizasinarity ne suka yi artabun da 'yan ta'addar a yankin Yaga na Ari a cikin ƙaramar hukumar Mafa ranar Laraba. A labaran ƙetare, BBC ta yi watsi da buƙatar shugaban Amurka na biyan diyya akan batun Trump ya ce bata masa suna a wani shiri da aka yanke jawabinsa. BBC ta ce bata ga abin bata suna a cikin bidiyon ba. Duk da BBC ta ba wa shugaban haƙuri, amma Trump ya yi barazanar gurfanar da BBC a kotu saboda ƙin biyan diyya. Fagen wasanni kuma, Najeriya ta kara da Congo a wasan neman gurbin zuwa gasar kofin duniya ranar Lahadi. Hakan na zuwa ne bayan Super Eagles suka doke Gabon, yayin da Congo ta cire Cameroon. A wani labarin wasannin kuma, akwai yiwuwar kaftin ɗin ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo ya fuskanci dakatarwa a wasanni biyu, wanda hakan na iya haɗawa har da wasan farko na Portugal a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026, sakamakon jan katin da ya samu a wasan da ƙasar ta buga kwanan nan. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan na sada zumunta @FatNewsHausa da kuma Fat News Africa.